Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da ku ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 20. Zan fita Abba, a yi mana fatan nasara kamar kullum. Murmushi Malam Sale ya ɗora hannunsa bisa kansa, ya girgiza kai alama yana masa fatan alkhairi. Kamo hannun nasa Dr. Umar ya yana murmushi haɗi da sumbatar hannun ya ce, "Na gode Abba, Allah ya baka lafiya. Insha Allah yau malamin ka zai zo." Abba ya girgiza kai yana murmushi. Yannan Dr. Umar ya masa sallama ya fita. Fitowarsa ke da wuya kawai ya yi niyyar zuwa school don ya ce mata ta fito da wuri, to ya san kila za ta jira shi. Hawansa NAPEP ke da wuya ya ji kiran Dr. Sadiq bayan ya daga daga ɗayan ɓangaren. Dr. Sadiq ya ce, "Don Allah ka zo AKTH, ana buƙatar ganin ka." Dr. Umar zai yi magana kenan Dr. Sadiq ya katse shi da faɗin, "It is urgent, please, okay?" Dr. Umar ya furta yana faɗa mai NAPEP ɗin ya kai shi can. Tun da garin Allah ya waye, Amira take cikin tsananin faɗuwar gaba da tashin hankali. Babu abin da take ƙara ɗaga mata hankali idan ta ga su Anti Shafa suna dariya haɗi da sake maimaita abin da Sagir ya ce zai yi. Zancen ƙarar ko man ba su yi wa maganar ba, don haka babu wanda ya san abin da ake ciki. Gani ta tun 7:30 sun shirya za su bar gidan. Abin da ya ƙara ɗaure mata kai yanda ta ga ba direba ne zai kai su ba, kuma kafin su ma fita sun tabbatar mata a ƙarfe 10 AM ne ƙarar kar ta sake ta fito, idan ba haka ba Sagir ya baza yaransa a lungun unguwar, tana fitowa su yi kidnapping ɗinta. Idan ya so nan ma aka je kotu sai a liƙa wa Dr. Umar ne ya sace ta. Gabaki ɗaya sun dagula mata lissafi, gashi ko numbarsa ba ta da shi bare ta gaya masa halin da ake ciki. Tun daga ƙofar gida Saratu take kwalawa Nas sallama. Nas ta fito cikin faɗa ta ce, "Kai, ni wallahi jarababbiya ce mai min wannan, wace jarababbiya ce mai mini wannan sallamar?" Turistai ganin Saratu ce a bakin ƙofar, kama baki ta ce, "Saratu ungulu kenan, ganin ki ba alkhairi ba, ni na san da wata a ƙasa." Ta faɗa tana dariya. Cire mayafinta Saratun tai tana zama kan kujera ɗan tsuguni ta tsakar gida ta ce, "Kina dariya, kin san bala'in da ke shirin tunkaro mu. Kina dariya, kin san bala'in da ke shirin tunkaro mu kuwa?" Nasu na jawo mata kujerar ta zauna ta ce, "Kin je kin sake subutar bakin ko?" Ta faɗa hankalinta na shirin tashi. Saratu ta girgiza kai ta ce, "Wannan tsinannen yaron mana Maro." Nasu ta ce, "Me ke faruwa?" Saratu ta ce, "Ana zaune kalau, tsabar naci irin nasa. Kin ji wai ciwon malam da alama sihiri ne, don haka a yau ɗin nan zai je ya ɗauko malamin da zai duba malam." Kutumar Nasu ta furta cikin masifa ta ce, "Kina wane shashanci ne kika bari ya fara tunanin haka?" Saratu ta ce, "Ke da an yi abu sai ki liƙa mini laifi, to ni na san yaushe ya fara nazarin haka. Zato na da ya yi shiru ko ba zai yi komai akai ba ne." Nas ta ce, "Bala'i Ƙur'ani ba mu ga ta zama ba ya san." Saratu ta ce, "To ke san an ce ana bikin duniya ake na kiyama ko?" Nas ta ce, "Wace magana ce wannan kuma?" Saratu ta ce, "Ina tabbatar maki a yau ɗin nan Alhaji Abdullahi Umar Mai Fati zai shigo ƙasar nan." Nas ta zabura da sauri ta ce, "Ki rantse." Saratu ta ce, "Wallahi da gaske nake, ke na karkare miki zance ma. Cikin sirri yake son shigowa, direba kadai zai je ɗauko sa. Haka dai uwar gidan ke gaya mini. Shi yasa duk hankali na ya tashi, matuƙar ba mu dakatar da shirin Maru ba to tabbas babu ja da ba, Malam Sale sai ya tona mana asiri. Kuma ki yi tunani, gashi uban gayyar yana tafi, kin san kuwa za mu fuskanci babban hukunci matuƙar abin da ke ɓoye fito fili." Nas ta ce, "Na gaji da ɓoye-ɓoyen nan da ake, Saratu." A ruɗe ta ce, "Me kike nufi?" Nas ta miƙe tsaye tana zarya hannunta a baya tana nazari, can ta ce, "Dole mu fara zubar da jini." Wata irin wawuyar ajiyar zuciya Saratu ta yi, hankalinta na kwanciya don da duk zatanta Nas za ta zare hannunta ne. Kallonta Nas ta sai kawai ta kwashe da dariya ta ce, "Zatonki zan barki? Haba ina, ai wannan matuƙar ina numfashi sai na kunsa ma Hajiya Aisha takaicin da zai ta har lahira. Ke ni fa na tsani matan nan tsana ta inna na hama. Saratu na dariya ta ce, "To wani irin zubar da jinin zamu yi?" Nas ta ce, "Lokaci yayi da Hajiya Aisha za ta fara ɗanɗanar zafi da takaicin duniya. A yau ɗin nan za mu sa a salwantar da rayuwar Alhaji Abdullahi." Saratu ta zaro ido ta ce, "Mutumin da yake da manyan security, ta yaya za a kashe shi?" Nas ta dube ta sosai kafin ta ce, "Kika ce yau zai dawo?" Saratu ta ce, "Tabbas." Nas ta ce, "Tunda direba kaɗai zai zo ɗaukarsa, kin ga kenan za a iya salwantar da rayuwarsa a cikin sauƙi. Da haka za mu samu 'yan daba su duba mana shi cikin sirri daga lokacin da ya duro ƙasar, su fara bibiyarsa har su je inda babu kowa su aiwatar da aikinsu." Cikin jin daɗi ƙwarai Saratu ta ce, "Wallahi baki ji yadda hankalina ya fara kwanciya ba, ki ce dab nake da na ci moriyar ɗana." Murmushi Nas ta yi kafin ta ce, "Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gara a yi musu kwaf ɗaya a wuce wajen." Saratu ta ce, "Kin yi tunani mai kyau wallahi. Yanzu kafin lokaci ya ƙure, ina za mu so samu 'yan daba?" Dariya na sai kyalkyale da shi ta kafin ta ce, "Ke ce baki san kan garin ba, tunda kika ga na kawo zancen aikin san akwai ɗahir. Wannan haka yake, akwai dahir, wannan haka yake." Saratu ta faɗa tana washe baki kafin ta ce, "Maganar Malam Salafa?" Nas ta ce, "Na so shi ma a kashe shi a yau, amma saboda kawar da zargi kawai za mu koma gun boka ne yanzu a san abin yi a kansa. Da kyau ta wajena," Saratu ta furta cikin jin daɗi ƙwarai. Ba da ɓata wani lokaci ba Nas ta yi kiran ogan 'yan daba ta sanar masa da buƙatar ta. Ogan 'yan daba ya tabbatar mata da kar ta ji komai, kamar an kashe Alhaji Abdullahi an gama, sai dai su ji labarin mutuwarsa. Ko da suka ji haka murna ta kama su ƙwarai. Don haka Nas ita ma ta shirya don komawa gun boka akan maganar Malam Sale. Cikin sanda Mira ta fito daga falon su mom, ashe har ta fice, Dad bai dawo daga tafiyar da ya ba. Don haka a fili ta ce, "Babu ɗan iskan da ya isa ya hana ni zuwa yanzu." Cikin sauri ta nufi gate ɗinsu, fatan ta shine kawai ta samu Dr. Umar. Zuwan ta bakin gate ke da wuya kawai ta ga sabon fuska, bata ga mai gadin su ba. Bata kula da hakan ba dan ba ta cikin hayyacinta. Kawai ta je za ta buɗe ƙofa ta ga an ɗora mata dalma bindiga a hannu. A firgice ta sake kallon mutumin, fuska a haɗe ya ce, "Kina buɗe ƙofar nan zan harbe hannunki." Da sauri ta cire hannun, bakinta na rawa ta ce, "Kai waye? Ina Malam Shehu mai gadin su?" Ta furta hakan tana wage-wage. Taɓa baki ya ce, "Koma ciki, lokacin ƙarar ku bai yi ba, don haka ba za ki fita ba. Ko kin manta da dokar da Sagir ya saka miki?" Sai yanzu ta fahimci lallai Sagir ba ƙaramin ɗaurin takunkumi ya mata ba. Ƙwallar baƙin ciki ne ta cika mata idanu, don haka kawai ta juya zuwa falon su. A ɓangaren Dr. Umar koko da ya je hospital ya tarar ashe Professor Sa'idu ne ke neman sa. Yana zuwa ya haɗa shi da aiki, za a shiga theatre room. Sauke ajiyar zuciya ya ɗauka wani babban abu ne da daɗinsa da an ɗage zancen shari'a sai 10 bayan sun fito daga theatre room ɗin lokacin 9:40. Da haka a gurguje suka shirya shi da Sadiq tare school suka wuce don ɗaukar Amira. Karfe 10 tana yi Mira ta fito. Ga mamakinta ta ga har mota aka ajiye gaban gate ɗinsu. Za ta wuce kenan ta ji an ce, "Shigo nan." Mutumin ɗazu ne sai wasu a ciki, duk sun sa baƙin kyalle sun rufe fuskar su. Cikin tsoro Mira ta shiga, sai gani ta wani ya shigo sun sa ta a tsakiya sun fara tafiya kenan ta ga an ɗaga glass ɗin motar ya zama na ciki ne kawai zai iya hango na waje. Wani irin murɗawa cikin Mira ya tashin hankali ƙarara ya bayyana akan fuskarta. Ji ta bayanta ya tokare da abu, don haka ta juya don ta gyara zamantan, kawai sai ta ga ashe bindiga ce aka saita ta da ita. A firgice ta juya gefenta, nan ma ta ga wata bindigar tana kallonta. Cikin rudewa ta sake juya ɗayan ɓarin ta ga wata bindigar. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Mira ta furta hakan a fili jikinta na rawa. Wannan wace irin masifa ce? Daidai lokacin ta ji sautin motar ya sauke ya sauka. Sautin motar ya sauka, take ta ji muryar Sagir ta cikin speaker. Motar ta daki dodon kunnenta. Ji ta yana faɗin, "A yanzu hakan na san kina cikin tsakanin mutuwa da rayuwa. To ki sani ina ƙara tunatar da ke zaɓin da na baki. Ko ki mai da sharrin fyaɗe ya koma kan Dr. Umar, ko kuma wannan bindigun da kika gani sun ratsa ƙirjinsa.
Ta hanyar harbi daga nesa, sannan a liƙa miki sharrin kisan sa a kansa. Daga nan rayuwar prison ta kama ki, sai gewayawa da zan rinka kawo miki don ɗiban ni'imar jikinki. Kin dai gane ko? Ya ƙarasa magana yana bushiya da dariya. A nan suka zare rikodin ɗin da suka saka. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abinda Mira ta dinga maimaita kenan cikin matuƙar tashin hankali da ɗimuwa. Daidai lokacin suka karya kwanar da za ta haɗa su ga school, sada su ga school. Daga nesa suka sauke ta kafin suka manni motar a guje tamkar walƙiya suka ɓace a wajen. A daidai wannan lokacin motar su Dr. Umar ta ƙaraso, tana shirin nufar gate ɗin school ɗin suka sha gabanta. A firgice ta ɗago kanta, sai ganin shi ta yi yana daga cikin motar. Yau shi yake driving ɗin saboda yana sauri, yayin da Dr. Sadiq yake ɗayan gefen. "Shigo mu tafi," ya furta haka yana ɗan ɗauke kansa. Da sauri ta zagaya za ta buɗe, kafin ta isa ta hango Dr. Sadiq, don haka kawai ta buɗe baya. So take yi ta yi magana, magana ta kasa saboda kallon da Sadiq yake binta da shi. A ɓangaren Dr. Sadiq kuwa, ba komai yasa yake mata wannan kallon ba sai tsananin mamakin da ya kama shi sosai. Ya gane fuskar ta ita ce wacce ta kaftawa Dr. Umar mari. To how comes? Ya dinga tambayar kansa babu amsa. Lallai dole akwai wani babban al'amari da ke shirin faruwa. Ya bar wa kansa hakan a ransa, yana jiran a gama shari'ar ya ji ta bakin Dr. Umar. Ita ko Amira, ganin tunda Dr. Umar din ya kalle ta sau ɗaya bai sake dibanta ba, kawai sai ta sha jinin jikinta. Don haka a hankali ta share hawayen da wasu suna zubowa don sun kasa tsayuwa. Shiru mota ta yi, babu mai yin magana a cikinsu. "Stop crying, everything will be normal." Ta ji sautin muryar Dr. Umar ya bugi dodon kunnenta. Da hanzari ta ɗago tana duban sa. Bisa mamakin ta kawai ta ga tukin sama yake tamkar ba shine maganar ba. Nan ta fara raba ido, ko dai muryar tasu ce ta fara mata gizo. Take ta riƙe kirjinta ta cikin hijab, tana jin wani abu na yawo mata a ƙirji. Cikin ranta ta fara tunanin, yaushe zan yi wannan gangancin na bari a harbe ka? No, ba zan iya ba. But za ki iya ganin an ci masa mutunci ne? Ta ji zuciyarta ta sake yin wannan maganar. "No, I can't." Nan ma ta sake baiwa kanta ansa. Take ta ji kanta ya kulle. Cikin hanzari ta buɗe idanunta za ta yi magana kenan ta ji an ce, "Sako mu je." Oh ya salam, ashe har an zo. Nan ta fara raba ido, murya na rawa ta ce, "Za mu yi magana ne." Ta faɗa hakan tana dukar da kai. Dan cije lips ɗinsa ya ce, "After mun fito za ki iya yi min maganar." Ya furta hakan yana mai riƙo hannunta su tafi. Wani irin abu ne ta ji ya tsirga mata. Ta take ta bi hannun nasa da kallo, kanta kawai ta samu da bin sa tana karewa bayansa kallo. Lokacin shi Dr. Sadiq har ya wuce su ya shiga a ciki. Daidai za su shiga ya saki hannun nata. Aiko shigar su ke da wuya, a bisa mamakin su suka ga kotun ta cika makil da ɗan adam. Duk su biyun mamaki ne ya kama su, musamman da Dr. Umar da ya fahimci mafi yawan mutanen wajen 'yan school ɗinsu ne. Abin da ba su sani ba shine tun sassafe su Anti Shafa da suka fita school suka je suka fara yaɗawa mutane za a gabatar da shari'a tsakanin Dr. Umar da Sagir. Hakan ya faru ne bisa umarnin Sagir, shine ma ya sa a ɗage ƙarar saboda yana son ya zubar da mutuncin Dr. Umar a bainar jama'a, musamman 'yan school ɗin nasu da suka fi babban son sa. Kowa da ya ji wannan zancen sai kaga ya tafi kotu, don yadda aka san tsakanin Dr. Umar ɗin da Sagir wajen rashin shiri, tabbas sun san muhimmin abu ne ya faru har ta kai su ga zaman kotu. Kowa so yake yi a yi abin a gabansa, kar a bashi labari. Kazalika babu wanda ya san akan abin da ake kara, don haka kowa ya kagu a fara shari'ar don jin me yake wakana. Dr. Umar da Mira ba su san abin da aka kulla ba kenan, shi ya sanya suka cika da mamaki. Wajen waje Dr. Umar din ya samu ya zauna, yayin da Mira ma ta samu nata wajen ta zauna. Daidai lokacin alkali ya shigo, su Sagir kuwa tuni suke ciki tare da mutanensa. Alkali Haladu ya gyara zaman medicated glass ɗinsa kafin ya yi gyaran murya, sannan ya buƙaci Hafsat Ibrahim Amira ta fito a matsayin wacce ta kawo ƙara da Sagir Abdullahi Umar Mai Fata a matsayin wanda ake tuhuma. Amira ji ta yi ƙirjinta ya sake tsananta bugu. Ta kalli gefenta inda Dr. Umar ɗin yake cikin maza. Daidai lokacin ya jiyo, take ƙwayar idanunsu ta sarƙe da juna. Lumshe ido yayi yana girgiza kai alamar kar ta damu.
Amira na share kwallonta ta miƙe tana ci gaba da kallonsa cikin waiwaye har ta isa inda aka buƙaci ta tsaya. Ashe tuni Sagir ya fito yana inda aka buƙaci ya tsaya shi ma. Sa'an ta shafa su ne kan gaba, kowa kallon su yake, ana jiran aji abin da zai wakana. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.